Zancen banza kenan.
Da kwaɗo.
Yanzu ganin da Sayyidina Usman ya yi manzo Allah daren da za a kashe shi, shi ma ba ilimi ba ne. Har littattafan ilimi suka rubuta. Manzo yana azumi, annabi ya ce kana so ka sha ruwa a wurinmu ko kana so ka sha ruwa a gidanka? Ya ce ina so in sha ruwa a wurinku. Inda ya ce ina so in sha ruwa a gidana ba za a yanka shi ba. Manzo Allah zai sa hannu a kan shi. Amma ya ga cewa ya sha ruwa a wurin manzo Allah ya fi ya sha ruwa a gidan. Da ya ce yana so ya sha ruwa a wurin manzo Allah shikenan abin da ya faru ya faru da shi. Kuma ganin annabin ya yi. Sannan Sayyidina Ali bayan wafatin annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya yi wasiya su za su yi masa wanka. Sai gyangyaɗi ya kama shi. Sai ya ga manzo Allah yana ce masa kar ku tuɓe mun kaya.
Allah.
Ga yadda za ku yi mun, ga yadda za ku yi mun, ga yadda za ku yi. Bayan ya riga ya yi wasiya dama. Amma kuma bayan wafatin annabi sai kuma ya gan shi. Sannan sai da Fatimatu Zahra alaihi salam ta ga annabi sai da suka yi fira ya kai kusan awa 6.
Alaihi salam.
Awa 6 shi da ita suna fira. Kuma ganinsa ta yi fa. So wato ka san kullun zamani Yahuda suna ƙara shigo cikinmu, suna ƙara shigo. Abin da ya sa da malamanmu da iyayenmu su yarda da boko ba kenan. To suna tsoron wannan abubuwan ne. Za ka iske mutum ya yi ilimin addini sosai amma kuma wayewar zamani tana sa shi yana auna wasu abubuwa da ƙwaƙwalwar shi.
Komai a ce a karmaka Allah hurufi yuna sai mun gani aka rubuta an tattara ilimi cikin takardu.
Yau sai mun gani a rubuce. Sai an gani a rubuce. Wannan shine illa. Ai shi yasa za ka ji su suna cewa wai al'ulama wa ahluz zahir ashaddu hijaban anillah. Saboda irin wannan ma'auni. Inda za a kalli matsayin annabi sallallahu alaihi wasallam, tunda dai ba wani annabi sai shi. To kuma dama su biyu Allah ya halitta. Su biyu ne. Ɗaya ya ɓatar, ɗaya ya shirya. Iblis Allah ya shi dan ya ɓatar. Shi kuma Allah ya shi dan ya shiryar. Sai aka ba Iblis ƙarfi da fawa. Ko ka san cewa a yanzu haka akwai kuduban shedanci da suke ganin shedan? Wallahi tallahi ya kasa talla mana ma. Wallahi suna ganin shi.
Gaishe su.
Amma kuduban salaha su ba za su iya ganin shi manza Allah ba. To wai idan ya zama misali ba a ganin shi kwata-kwata, kuma addininsa shine addinin ƙarshe, ba yadda zai Allah bai bashi wata dama da zai iya ganawa da wasu tsarkaka ba, wallahi addinin zai rushe. Ka lura da ɓannan da ake. Kuma sannan ba annabi ba zai keɓe da waɗansu ya gaya musu ga abin da za a yi ba, ko a karanta kaza, ko a yi kaza, ko kuma ga abu kaza da za a yi. In aka ce wani littattafai za a yi ta karanta, wasu littattafan abin da suke karantarwa yanayin ma ya wuce, ba wannan yanayin ba ne ake ciki. Saboda haka dole ne wannan yanayin da ake ciki sai manzo Allah ya gana da wasu, ya ce musu wannan yanayin ga yadda za a yi. To in aka ce ba a yadda ba, in ka tsaya ka natsu sosai za ka gane to Yahuda sun yi aiki a wuri. Ai su sun san ana gani, wallahi sun sani, tunda su suna ganin shaidan ai.
Gaskiya ne.
Kuma sun tabbatar cewa annabi za a gan shi. Allah ba zai ba shaidan fawa ya hana manzo Allah ba.
Gaskiya ne.
Ya ba shaidan ƙarfin tasarrufi ko ina ya kewaya ya batar, amma ya hana manzo Allah ƙarfin tasarrufi ya kewaya ya shirye. To wani irin tunani ne wannan? Wannan shine jagoran bata, wannan shine jagoran shirya. An yadda wannan ko ina da an sha giya sai a ce shaidan ya halaka, da an yi zina a ce shaidan, da an yi kaza. Amma in mutum ya gyara an ce manzo Allah sai a ce a ina aka gan shi.
La ilaha illallah. Ta gari. Gaskiya ne.
To wannan shine kawai in ka kalli irin abun, wato ba Yahudi yana ƙasar shi zai shirya ma kaidi a cikin ɗakin matarka. Wallahi tallahi ta hanyar wayoyin nan da hanyoyi, wasu hanyoyi daban. Kana ji kana gani ɗan uwanka musulmi ku yi ta gwagwagwa da shi akan ka fahimtar da shi ki fahimta.
Yaƙi wallahi ya karɓi kalla.
Kuma su ne suka dasa abun.
Su ne.
Kuma ka san ɓarna ta fi saurin karɓuwa.
Shi ke ƙwarai samun karɓuwa.
Yanzu ka kalli mutane
Na'am karam kalla.
kwakwalwarsu da yawa a tunaninsu ai manzo Allah ya mutu.
La ilaha illallah.
So idan wani malami ya fito yana cewa duk wanda ya ce ya ga annabi kaza kaza kaza, kwakwalwar mutane za ta yi saurin karɓa. In wani kuma ya zo ya ce ai akwai wani bawan Allah, babban bawan Allah ne salihi ya ga manzo Allah, sai mutum ya ji wani ɗar ya gan shi, to ba ya mutu ba, to ba kaza ba, sai ya fara ya ɗauka manzo Allah irinmu ne.
A zuciyarsa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi haka tunanin su ke ba su. Yanzu ba annabi ba sallallahu alaihi wasallama, mutum nawa suka ga Allah?
Na'am.
Kuma hadisin ganin Allah ya inganta a hadisi.
Al-Imam Ahmad bin Hanbal ya ga Allah sau 99. Mai mazhabar Hanbaliya. So 99 ya ga Allah, har ya ce in Allah ya bani iko na gan shi cikon na 100 zan mai tambaya.
Na'am.
Da kuma Allah ya bashi iko ya ga Allah cikon na 100. Allah ce to ka ce in ka gan mu za ka yi tambaya, to ga mu. Tambaye mu.
Rige-rige.
Ya ce ya Ubangiji, idan mutum yana so ya kusance ka me zai riƙe? Ya ce bi kalami ya Ahmad. Alƙur'ani. In kana karanta littafi na to ni da kai ne muke ganawa.
Subhanallah.
To iri irin waɗannan abubuwan duka. Inda misali in an ce ana ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, abin da ya kamata musulmi ya ce to ya ake gani shi, sai a gwada mai.
Yawwa.
In ya bi hanyar bai gani ba sai dawo ya zagi.
Sai dawo yi zagi Allah.
Na'am.
To amma ka ki yadda a gwada ma hanyar.
Eh.
Waɗanda suke ganin shi nan aka karanto ma tarihinsu da irin rayuwansu. Yanzu Shehu Tijjani kamun ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai da ya manta sunan shi ba. Wallahi tallahi sai da ya manta sunan shi. In an tambaye sunan shi sai ya yi shiru kafin ya tuna. Ya manta sunan shi, ya manta inda yake, ya manta sifar shi. Ice ya sa a jikin bango fa, ya sa igiya.
Na'am.
Idan dare ya yi yana zikiri, yana zikiri. In ya ji bacci sai ya janyo igiya sai ya rataya aure. Sai ya ce ina so in bauta wa Allah, nafsu kina so a yi bacci, gashi ba kya son mutuwa, yi bacci ki mutu.
Na'am.
Amma yi wasiya ya ce kar wanda ya koyi wannan.
Radiyallahu anhu.
Kar wani sufi ya ce zai wannan.
Yana shi ma Larisu Jos ne ke kira.
To ai ya amsa. Bawan Allah.
Assalamu alaikum.
To kaga irin wannan, to wanda ya je ƙoƙari irin wannan ya gyaru. Shikenan har manzo Allah ya bayyana. Shikenan sai ce ba zai gaji. Idan mutum ya yi shedanci shi yanzu ba akwai wata ƙungiya ba ta masu ido ɗayan nan da ake cewa me ake kiran shi?
Aka kula ya ce abu.
Freemasonic.
Amma a ce mutum yana ɗariƙa ya dinga tunani irin wannan.
Subhanallah.
Ai da kunya. Da kunya. Wannan abu ne wanda wahabiyawa ne za su yi kansu.
Wallahi.
Amma mutum yana bin sufaye kuma ka san duk abin da ya lalata wannan abu?
Na akaram kallah.
Hanyoyin da ake bi duka yanzu ba ma bin su.
Mm.
Wallahi. Ka ga dai yanzu ba azumi.
Mm.
Ba ma zikirori yanzu.
Na'am.
Sannan ba maganan tafakkuri ko muraƙaba.
Na'am.
Wanda waɗannan abubuwan su ne idan mutum yana yin irin waɗannan abubuwan ko da shi bai gani da an ce wani ya gani zai ce ai zai yiwu.
Ƙwarai kuwa.
Saboda yana ɗan jin ƙamshin abu.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
To amma kwata-kwata hanyar ta yi binan mu mun je mun bi. Shi yasa sai ka ga mutum gashi kana gani dan ɗariƙa ne shi ma sai ga shi ma yana inkarin wasu abubuwa muhimman abubuwa.
Haka yake wallahi.
Yanzu a ce ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kazatan har sai an tsaya an tattauna shi. Har sai an tattauna shi. Ai wato mutane suna wasa, kaga ruhin nan wanda Allah ya gaya mana fa nafaktu fi fa idza sawaituhu wa nafaktu fihi min ruhi.
Subhanallah.
Idan mutum ya je ya gyaru har ya zama bai jin motsin jikin shi sai ruhi, to sai ya ga lahira ma.
La ilaha illallah.
Wallahi sai ya ga lahira. Kuma duk abin da ya faru kamun a haifi baban shi ma zai iya gani.
Subhanallah.
Ka lura da kalmar fa iza sawaituhu wa nafaktu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin.
Subhanallah.
Kaga ba shi aka yi wa sujada ba kenan. Ashe ruhin ne. To waye ruhin nan? Kaga akwai magana a ciki. Shi yasa shi ruhi ba halitta ba ne. Shi jiki an halicce shi min shay'in, shi kuma ruhi min la shay'a.
Min amri rabbi.
Shi ne ai su ba suke cewa malaman zahiri suna cewa wai manzo Allah bai san ruhi ba. Shi Allah sarki fahimtar su. Suka ce wannan amsan ba wata amsan da ya kai wannan.
Na'am.
Wa yas'alunaka anir ruh. Qul ruhu min amri rabbi. Amrun rabbaniyun.
Allahu akbar.
Shine ma'ana fa. Ar-ruhu huwa amrun rabbaniyun.
Rabbaniyun.
Amsa kenan ai. Sai suka ɗauka a wai ai a ce ruhi daga al'amarin Ubangiji na ne. Ka gaya musu ruhi umarni ne na Ubangiji. Shi ba halitta ba ne. Wa nafaktu fihi min ruhi. Ruhi. To shi yasa kaga ɗan adam yake da ban al'ajabi sosai. Musamman idan ɗan adam ya gyaru, ya gyaru, ya gyaru. To wanda Allah zai ɗauki amma halifanci ya bashi.
Ka san wannan ba wasa ba ne.
Ƙwarai da gaske.
So saboda haka maganan wai an ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mutum ya je ya sami safari, abubuwan duk da yake so ya gani ma zai iya gani. Wallahi zai gansu. Yanzu abin akwai takaici. Akwai takaici a ce wai ganin manzo Allah a wannan zamanin har ta kai ana kokwanton shi.
Ana kokonto.
Kuma da sunan almajirin Shehu Tijjani.
Suna almajiran Shehu Tijjani. Gaskiya ne.
Abin dole ne sai an kaga.
Kuma karan kowa yanzu babban abin yanda wato musamman waɗansu wanda suke danganta kansu da almajiran Shehu Tijjani.
Radiyallahu ta'ala.
Ba ce musu ake kar a karanta littafi, kar a yi karatu ba. Amma kuma cewan abin da duk bai zo a littafi ba, ba hali Allah ya buɗa wa wani, wannan abin akwai hatsari a To shine babban abin da yake faruwa, komai sai a ce a'a sai abin da ya zo a littafi.
Hadari babba.
Alhali littafin nan abin da yake ƙirji ne aka sa shi a takardu.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Abin da yake ƙirji ne aka sa shi a takardu. To shine har ya jawo wannan magana ana magana.
Ah, to ai su masu ganin annabin ma cewa suka yi wa hadha al-ilmu allazi natakallamu fihi laysa huwa al-qalqalatu bil lisan bal innama huwa azwaqun wa wujdan wa la yunalu fil awraqi
Allahu Akbar.
wa innama yunalu bi suhbati ahli al-kamali, ko kuma wala yunalu bil qili wal qali wa innama yunalu bi suhbati ahli al-kamali.
Allah. Allahu Akbar.
Misali wanda ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ka zo kana suhuba da shi, sai hanyoyin da shi aka dora shi akai kai ma yana dora ka. Menene hanyoyin? Zai ce ka daina ƙarya. Sufaye ba sa hana muridi ya bar zunubi duka, kamar yadda annabi ke tarbiyyar sahabbansa. Ai koyar da su ake. Mutum zai zo ya ce ya Rasulullahi, ina so in shiga addinin ka, amma ni ba zan iya barin zina ba, ba zan iya barin giya ba, ba zan iya. Sai ce duk je ka abin ka, kakka damu, ka bar ƙarya kawai. Shikenan, eh shikenan, to zan shiga. To daga wannan ƙaryar sai zinan ta ɗauke, shi giyan ma ya ɗauke.
Allahu Akbar.
Ya tafi zai je ya sha giya, sai ya ce to in ya sha giya fa daga nan zai tafi wurin mazaunin manzo Allah ne. To kuma in ya je za a iya tambayan shi daga ina yake. To kawai shikenan yanzu manya suna zaune kawai sai ya ce daga gidan giya.
Kuma ga shi alƙawarin ba zai ƙarya.
Gashi ya alƙawari ba zai ƙarya ba. Haka nan zina. To su ma sufaye, ko da ke yanzu in ka lura ba irin wannan suhubar. A ce wai kana da wani shehi kana bin sa ne yana, za ka iya cewa yau shekara 3 kenan da shehi na ya hana ni ƙarya.
La ilaha illallah.
An daina wannan suhubar a yau wallahi.
Subhanallah.
Yau shekaru na kaza kenan da shehi na ya sa ni in dinga azumi duk Litinin da Alhamis ban yi fashi ba. Yau shekaru na ka ga hatta akwai cikin tarbiyyarsu fa za su ce maka kawai duk abin da aka tambaye ka ka ce baka sani ba. Tsawon shekara guda ko me ka ce baka sani ba.
Allahu
Akan haka za ka tafi. Sai su ce maka yanzu ka san sunanka a halara?
La ilaha illallah.
An ce sai ka ce, sai su ce ma la'arif. Kowane abu. Duk abin da aka tambaye ka la'arif.
Allah.
Mai sunanka? La'arif. Ina zuwa? La'arif. So iri irin waɗannan abubuwan duka yanzu ba su. Yanzu kawai tarbiyyar shi ne shehi ya aje muridinsa ya ce an ce ka san manya ko to ka haɗa mu da su. Wai muridi ya zo a haɗa shi da annabi, amma muridi da zai haɗa shi.
Haɗa shi da manya.
Kaga abu ya ɓaci.
Lallai na ilaihi raji'un.
Duk muridi yana zuwa wurin shehi ne don ya haɗa shi da manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Famal hulu fi darini illa wisalu. Wa kullun siwa Zariya wa nawasi.
Hasbunallahu wa ni'mal.
Fa in lam ajid taqbila kaffi Muhammadin fama lazzali aishi wa umri tari. To muridi ya zo yana neman ka haɗa shi da manzo Allah, kai baka haɗa shi da shi ba, kana tambayan shi ya zai iya samu ma namban minista, ya za ya samu ma namban gwamna, ya za ya samu, ya zai ga kiman ka. Saboda haka zai ɗauki duniya da girma yadda kai ma kake ɗaukar ta da girma. Saboda kai fa ma kana murabbi ya kunu murabba.
Haka yake.
Tun da ya ga shehinsa mai kwaɗayi ne, zai dinga tunani ya za ya hau mota irin wannan, ya za ya sa riga irin wannan, ya za ya gina babban gida, ya za ya dinga suba da mutanen gwamnati. To shi yasa kake gani tun ana inkarin ahwalu na auliya'u a waje, yanzu a cikin gida ake inkari. Saboda abin yana ta canzawa, yana ta canzawa, irin wannan tarbiyyar nasu yana ta karewa, yana ta karewa.
Inna lillahi.
Masu yin wannan wallahi nasallallahu salama.
Nasallallahu salama. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Saboda abin yana Shehannanmu suna ta mutuwa, suna ta mutuwa, suna ta mutuwa. Mafi yawanci kuma wanda suke gadon su zaka ga ba irin su ba ne.
Da irin su.
Haɗarin ke. Duk wali yanzu in ya rasu sai kaga wanda zai gaje shi za ga ba irin shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To wannan abin shine abin tsoro. In ba haka ba yaushe za a kai ga wannan fagen? Ai ba abin da muke takama da shi kamar ganin annabi. To a cewa a cikin mu ne yanzu ake tattauna wannan magana. Dalilin fa ɗariƙar tijaniyyar ma kenan. Haɗuwa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai wani shehin mu da yake cewa ya ce idan aka kwana uku baka ga manzo Allah ba kana da matsala.
La ilaha illallah.
Wallahi tallahi haka ya ce. Yace shi Umar Futi da ya je Borno, da ya yi musu tallar ɗariƙar Tijjaniya cewa suka ba su karɓa ba sai ya gaya musu sharuɗan ɗariƙa. Sai ya gaya musu kula da sallah a kan lokaci cikin jami'i, girmama iyaye, san annabi da koyi da shi, barin cutar halitta, lazimta alƙur'ani. Sai suka ce to kai Alan Gubro, wannan sharuɗan naka ma ko ba shiga ɗariƙan ma aka riƙe sharuɗan ma za a shiga aljanna.
Allah.
Abinda bari bari suka ce shi da suka shiga suka ce wannan ɗariƙan yana da kyau, wannan sharuɗan kawai babu wuridin, sharuɗan kawai in aka za a shiga
Subhanallah. Haka yake.
Ba wuri da
ba wuridin ba,
Haka yake. Allah.
Hanya kawai za ta sada mutum.
sharuɗan ɗariƙan kawai za a shiga aljanna.
Allah ya ƙara lafiya.
Mm.
To kaga yanzu ɗariƙar da take da wannan kuma yanzu ita ce har za a za. Shi ne ce to kaga yanzu idan aka shiga ɗariƙar Tijjaniya ana kula da sallah, ana girmama iyaye, ana kula da wannan. To duk sanda bawa ya kwanta bacci ruhaniyar manzo Allah za ta zo masa.
La ilaha illallah.
To yayin ya lazimta yau da gobe, yau da gobe sai zama duk bayan kwana uku sai ya gaji. Shi ne suka ce to abin da ake so ka zama kana da ma'auni, idan aka yi kwana uku ba gan shi ba to sarai kwana bakwai, in aka yi kwana bakwai ba gan shi ba sarai zuwa wata guda. In aka samu wata guda to akwai matsala.
Akwai wani gurin da aka samu khalal.
Eh, akwai ko ba ka yin sallah a kan lokaci, ko kuma watakila an samu matsala limamin da kuke bi bai cika ruku'u, ko kuma wurin tsarki ana samun matsala, ko wurin alola,
Inna lillahi. La ilaha illallah.
ko kuma a salloli suna cika ce amma tsakanin da iyayenka,
Inna lillahi.
ko na ba tsakaninka da iyayenka, ko kuma a ka yi wa sunnan manzo Allah riƙon sakai na kashi, ba ka yin koyi da manzo Allah a cikin lamuranka. Saboda a turku kulluha masduratun amama al-khalqi illa man iktafa asarar rasul sallallahu alaihi wasallam wattaba sunnatahu wa lazima dariqatahu li'anna turqul khairat kulluha maftuhatun alayhi fa
Sallallahu alaihi Mm. Mm.
Sallallahu alaihi wasallam.
anta babullahi an yumrin wa fa min ghayrika la
La yadkhulu. Allahu akbar.
To in ba a saba wannan ba, ba yadda za ya ce bai zo ba. To in dai har ɗariƙan mu ma ta ginu ne don haɗuwa da shi, to yanzu kuma mu ne muke tattaunawa ma akan wai ana gani ba.
Ana gani ko ba a gani aka.
A kaga abu ya ɓaci, abu ya ɓaci, sai dai addu'a kawai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allah ya kiyaye mu.
Amin akram.
Shi kai mana addu'a mai sa.
Amin akram Allah. Amin.
Amin.
Amin akram Allah. Amin dan Allah.
Fatiha da salatul Fatiha. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح مستقيم على سبحان ربك.
Amin.
Alhamdulillah.